Aiki komi dare.
Aiki komi dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi ma kamar da kunu madara, ba ma neman jini jikin fara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Aiki Aiki. Shirin da ke bibiya tare da zakulo manya da ƙananan ayyukan mai girma gwamnan Kano Khadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje waɗanda ake yi kuma suka shafi talaka kai tsaye. Manufar shirin shine haskawa al'umma irin manya da ƙananan aikace-aikacen da mai girma gwamnan Kano ke yi a zamanin mulkinsa. Ana shirya wannan shiri ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar. Kuma kwamishinan ƙananan hukumomi a Kano, Honorable Murtala Sule Garo, ke ɗaukar nauyin kawo.
Ganduje
Ga Murtala da Gandu da cikin biyu.
Uban Abba zama daram.
Silangaro.
Baba Ganduje hawa biyu.
Silangaro Murtala.
Uban Abba zama daram.
Ga ɗan uban Abba na kurkusa.
Uban Abba zama
Har yanzu shirin na ci gaba da yin nutso da ninkaya a fannin lafiya domin zakulo irin kaɓakin ayyukan mai girma gwamnan Kano a ɓangaren, wanda ya sake ƙarfafa ɓangaren da a Najeriya har Afirka ma sai an buga misali da shi. Batu ake a kan cibiyar kula da masu cutar daji wato kansa, wadda mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gano irinta a can ƙasan Australia, sannan ya ɗauko jagorori daga can tare da tsara yadda za a samar da itinta a jihar Kano. Mutane daban-daban daga ƙasashen Turai ne suka zo domin sa idanu ta yadda za a samar da ita cikin tsari da inganci don warware matsalar ga 'yan jihar Kano. Kuma jama'ar Najeriya ma za su amfana, kai har ma waɗanda suke ƙasashen Afirka, don ita ce ɗaya ƙwaƙwara da za a iya duba masu irin wannan larura a ba su kulawa da irin nagartattun kayan aikin da tuntuni aka samar da su kuma aka killace su a jihar Kano. Mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kalli yadda cutar daji ke karuwa da kuma ƙarancin kayan gwajinta da ma kayan da ake buƙata domin baiwa masu cutar kulawa, wanda hakan ke sa a rasa rayuwar masu cutar da yawa a jihar Kano. Hakan ya sa mai girma gwamna ya ɗauko wannan aiki domin tabbatar da cewar an rage yawan mace-macen mutane a jihar Kano waɗanda suke da cutar daji wato kansa. Wannan aiki dai ba iya 'yan jihar Kano ne kaɗai za su amfana ba, hatta mutanen da ke ƙasashen ƙetare za su mora, ganin yadda gwamnan Kano ya samar da kayan aiki na zamani kuma masu inganci domin kula da lafiyar al'umma. Wannan cibiya ta lura da masu cutar daji za ta zamto cibiyar da ke bayar da horo ga likitoci, sannan za ta zamto cibiyar da za a dinga dukkanin gwaje-gwajen da ya shafi ɓangaren. Tuni aiki ya yi nisa da ake sa ran shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai zo domin ya kaddamar da shi a ƙarshen shekarar da muke ciki, kamar yadda kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya shaidawa Matashiya TV.
Cibiyar kansa, kula da masu ciwon kansa, masu ciwon cutar daji, shi ma aiki ne da ba za a taɓa manta da mai girma gwamna ba, wanda duba da yadda marasa lafiya da suke kamuwa da cutar kansa suke ta karuwa, kuma duba da cewa asibitocin da suke yin gwaje-gwaje a tabbatar cewa wannan yana ɗauke da rashin lafiyar kansa ko cutar daji babu su, sun yi karanci. Haka kuma inda za a yi maganin an gano cewa mutum yana da wannan cuta, shi ma yawanci babu su. Inda ma asibitocin ma da suke da akwai suke yi, to abin ya yi tsada ƙwarai da gaske da al'ummar jihar Kano ba su iya samun wannan kula ba. Shi yasa mai girma gwamna ya zo ya kawo wannan cibiya ta kansa a faɗin jihar Kano, wanda muna sa ran nan da ƙarshen shekara shugaban ƙasa zai zo ya buɗe wannan cibiya, kuma al'ummar Kano da ma waɗanda suke maƙotaka da Muhammad da maƙotan ƙasashe da ke kusa da mu za su ci gajiyar wannan abu alkhairi na mai girma gwamna. Za a amfani da shi wajen a yi bincike a gano cewa marar lafiya yana da cutar kansa, sannan kuma duk maganin da ake buƙata ko kuma kula da ake buƙata a wannan marar lafiya an samar da kayayyakin a faɗin jihar Kano a cikin wannan cibiya. Sannan kuma cibiyar za a yi amfani da ita wajen shi ma a horar da ma'aikata domin su ƙware wajen kula da marasa lafiya masu cutar kansa. Sannan kuma cibiyar za a amfani da ita ma wajen bincike na kansa ɗin a wannan cibiya.
Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage wannan raɗaɗi na wannan rashin lafiya ta kansa.
Wannan tsarin kula da lafiyar al'umma tsari ne wanda mai girma gwamnan Kano ya ɗauka, kuma wannan ci gaba shi yasa ma'aikatan lafiya na jihohi ke kwaɗayi tare da neman baran yadda ake iya samar da wannan tsari tare da ci gaba. Hakan yasa suke tsallakowa jihar Kano domin neman bayanai a kan yadda ake samun ci gaba mai ɗorewa.
Kana zuba ayyukan gasu nan jama'a kuma na yabawa. Na baya kana ta yi sababbi mun ga kana daɗawa. Wanda ba su ganin alkhairi idanu nasu suka yi rufewa. Sun ce wai ba a yi har rantsuwa wasu sun kayowa. Maki haka nan yake dan bai da gwani na tabbatarwa. Talakawan da ake dan su sun san kasan karamci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin butulci.
To a nan tilas shirin ya dasa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ɓangaren da za mu ɗauka tare da warware zare da abawa a bisa manya da ƙananan ayyukan mai girma gwamnan Kano Khadimul Islama domin ci gaban al'umma. Tun da farko na bayyana muku cewar ana shirya wannan shiri ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar, kuma kwamishinan ƙananan hukumomi a Kano Honorable Murtala Sule Garo ke ɗaukar nauyin kawo muku. A madadin dukkanin abokanan aiki, ni da na shirya na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim ke cewa mu haɗa shiri na gaba idan Allah ya yarda. Bisalam.
Alo? A ƙyale wani ko babu shakka don mun gani.